Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Mama ta ce ka yi haƙuri kai da Samira mutu ka raba insha Allah. Ya daɗe wurinta tana ta rarrashin ɗan nata, a nan ya ci abinci sannan ya wuce gida ya bar ta da ƙannen shi. Suna ta taya shi baƙin ciki. Mansura kwance tana ɗakinta tana waya da Alhaji Ja'afar Tamakol ɗinta. Labari kawai yake zubawa sai dai ta ce mm, mm, a'a shi ne firar. Har suka gama, tana samu ya kashe ta rintse ido tana tunani ita dai fatanta ta koma baƙa cikin 'yan kwanakin nan da allurar ta ke cika months. Gidan Fahad, a lokacin dinner Fasilat ta sha kayan haushi domin da Aisha ta ga baya ci a baki ta rinƙa bashi. Shi kuwa ya rinƙa amsa yana cinyewa yana narke mata. Suka gama cin abinci suka koma falo kallo. Ita kuwa Fasilat ta haye sama. Sun daɗe suna fira sannan ya raka ta ta kwanta ya tafi shi ma ya kwanta. Jamila ko yau daren na musamman ne. Har kayan tsimi ta sha. Sai dai da daren duk yadda ta so Khalil ya ƙi ya saurare ta. Saboda duk duniya baya jin daɗinta. Tana rungume da shi har barci ya ɗauke ta. Da asuba yana tashi ya tada ta sallah sai da ta tashi sannan ya tafi masjid. Yana tafiya ta koma ta kwanta. Bacci na cin ta. Yana dawowa ya same ta kwance. Ya mata wata uwar faska ran shi a ɓace. Ta yi zumbur ta miƙe zaune tana mai wani kalan kallo kamar idanunta za su faɗo. Lallai raini ya fara shiga tsakaninta da Khalil. Har da duka? Daga ta ɗan lafa jiyan nan kaɗai? Ya ce ki tashi ki tafi ki yi sallah sai ki dawo ki yi ta baccin asara. Yana jin haushi. A masife ta ce ba zan yi ba, na ce ba zan ba. Wato Khalil ka raina ni har duka na za ka fara to wallahi ka ji na rantse. Yau throughout ba zan yi sallah ba, in ga tsiyar da za ka yi. Kuma wallahi hannunka ya ƙara taɓa jikina sai ka yi nadama. Ya yi tsaye yana kallon ta yadda take yi kamar za ta dake shi tana huci ta tashi ta bar ɗakin. Kamar yadda ta ce ba za ta yi sallar ba tana shiga ɗakinta ta ɗauko drugs ɗinta. Ta shanye kwalba ɗaya ta koma kan bed ta kwanta. Zuciyarta cunkushe, ina amfanin shawarar Amisha na ta kyautata masa ta kula da shi. Ga shi ya fara raina ta nan gaba kaɗan sai duka, ai ba za ta ƙara sanya ba gwara ta rinƙa komai a tsaye kada ya samu damar yi mata yadda ya so. Tana ta tunani har barci ya ɗauke ta. Shi ko Khalil toilet ya nufa ya yi wanka ya kimtsa yana ta yamutsar fuska. Dole asibiti zai je ya ga likita, zuciyar shi ta tsananta mai da ciwo. A gidan Fahad bai leƙa Fasilat ba. Aisha ita ce ta yi musu breakfast. Suna cikin ci Fasilat ta fito da rigar bacci jikinta. Za ta wuce kicin ta gaishe shi kamar bai ji ba ta wuce kicin ɗin. Ranta na zafi. Bayan ta fito da kwaf ɗin tea za ta haye sama. Kamar daga sama ta ji muryar shi, ki shirya zan kai ku gidan Momi idan na dawo aiki da la'asar. Ita ma yi ta yi kamar bata ji ba ta wucewarta kawai. Aisha ta bi bayanta da wani ƙasƙantaccen kallo na wulaƙanta mata miji da ta yi. Shi kuwa bai nuna wani ɓacin rai ba. Ya ci gaba da breakfast ɗinsa. Tun ƙarfe 7 baban su Zainab yake ƙofar gidan Sabir. Ya riga ya gama gane Sabir ba shi da gaskiya, kuma ba zai zo ba kamar yadda ya buƙata. 8 daidai mai gadi ya wangame gate, Sabir ya fito zai wuce ofis sai ganin motar baban ya yi. Yana jikinta a jingine. Gaban shi ya mummunar faɗuwa, cikin shi ya juya, kunya, nauyi duk suka tarar masa. Da ƙyar ya fito, zufa na ta tsatstsafo masa, kamar wanda ya haɗiyi kunama jikin shi a mace ya je gaban shi ya tsuguna. Bakin shi na rawa ya ce, "Baba, ina kwana?" Baban yana ta kallon shi ko kaɗan ba wanda zai yarda Sabir zai iya aikata wannan aika-aikar. Amma ga shi yanayin shi ma za ka san bai da gaskiya. Bai amsa ba ya ce, "Ka yi mamakin ganina ko?" Sabir ya yi shiru yana ci gaba da zufa. Baba ya ce, "Turawa ka yi aka nemo maka auren Zainab. Yau kuma ni da kaina na zo neman takardarta." Wata zazzafar zufa ta ƙara keto masa jin furucinsa. Baba ya ce, "Na yi mamaki matuƙa kuma ba zan daina mamaki ba da abin da ka yi ba.
Ina son ka sani Zainab ka ba ni takardarta salin alin. Bakin shi na rawa ya ce, don Allah ka yi haƙuri Baba. Sharrin shaiɗan ne, hakan ba zai ƙara faruwa ba. Baba ya ce, ka daina ba ni haƙuri, ka sake ta kawai. Ka gan ni wurinka ko? Maimakon na je gun waɗanda suka nema maka aure. Na yi hakan ne don na rufa maka asiri kar duniya ta san halinka mara kyau. Na san iyayenka ba su san halinka ba, ba na so su ji wannan mummunan halin naka. Shi ya sa na zo ni da kaina ka rubuta mata takardarta ka ba ni yanzun nan. Hawaye masu zafi suka zubo wa Sabir, kanshi a sunkuye ya ce, Baba, wallahi ina son Zainab kuma duk wannan abin da ya faru a rashin sani ne, don Allah ku bar min ita. Baba ya ce, na ji, amma ka gama auren ‘yata, ka ba ni sakinta ko kuma daga nan in wuce gidan iyayenka. Sabir ya saurin ɗago kai da hawaye a fuskar shi. Baba ya ce, i, su za su tursasa ka ka ba ta takardarta, idan kuma ka ƙi sai na shigar da kai a kotun musulunci. Ka ga ko kai ba za ka so haka ba. Yana maganganun ne a sanyaye, shi ma duk jikin shi a sanyaye yake. Sabir akwai girmama manya amma na banza tunda baya tsoron Allah. Ba don Sabir ya so ba ya tashi ya koma mota ya ciri fefa a jota ya ciro fen. Yana hawaye zuciyar shi na suya ya rubuta mata saki ɗaya. Ya fito idanun shi jawur ya je ya miƙa ma Baba fefar. Baba ya amsa ya duba ya ga saki ɗaya tal. Ya ninke takardar biyu ya sa a aljihu ya ce, dama kai mata uku saboda kun yi bankwana da ita har abada. Sannan dole ka yi kuka don ba ka fara kwasar abin da ka shuka ba. Ina ba ka shawara ka gyara rayuwarka don ta yi kyau. Ka yi kyakkyawan ƙarshe kuma ka yi gaggawar tuba wurin Ubangiji. Don ba ƙaramin saɓo kai ta aikatawa ba. Yana gama faɗa ya buɗe motar shi ya shiga ya bar ƙofar gidan. Ya bar Sabir tsaye yana hawaye, juyawa kanshi yake yi. Yana tuno soyayyarsu da Zainab da rayuwar aurensu. Juwar ta yi masa yawa, bai koma gun motar ba ya koma cikin gida. Ya zube a falo ya saki kukan da na sani. It is not late, Sabir. Allah ya rufa maka asiri, ya suturta ka. Da ya so, da ya bayyana ka kowa ya san mummunar ɗabi'arka, wanda ko bayan ka tuba ba za a daina nuna ka. Wanda ba za a daina nuna ka da ita ba har jikokinka za su taso da tabanka. Khalil asibiti ya je likita ya ba shi shawarar cire tunani da kuma gujewa duk abin da zai ɓata masa rai don gudun heart attack ko hypertension. Ya kuma ba shi drugs da za su rage mai ciwo da taimaka masa. Ya amsa ya nufi gidan Hajiya don gaida ta. Yana zuwa suka gaisa sannan ya tashi zai fita. Hajiya ta kalli Khalil. Wai me ke damun ka ne? Duk kana ta rama? Me matsalarka? Jikin shi a sanyaye ya ce ba komai Hajiya. Hajiya ta ce Khalil, akwai abin da ke damun rayuwarka. Ba ka so na sani ne dai. Hawaye suka zubo mai ya ce Hajiya, just pray for me. Ran Hajiya ba daɗi ta ce kullum ina maka addu'a Khalil, ka faɗa min me ke damun ka. Ya yi shiru, zai faɗa mata Jamila tana shaye-shaye ne? Ko zai faɗa mata ba ta ibada? Ko zai faɗa mata ba budurwa ya aure ta ba? Ko zai faɗa mata tana planning don kar ta haihu da shi? Ko zai faɗa mata ba ta komai don jin daɗin shi? Waɗannan abubuwan su ne damuwar shi. Hajiya tana ta kallon shi ta ce to shi kenan Khalil. Idan bai kamata na sani ba, ba sai ka faɗa min ba. Ina roƙon Allah ya yaye maka abin da ke damunka, ya haskaka maka rayuwarka, ya baka duk abin da kake so, ya sa ka gama da duniya lafiya. Ya ce amin Hajiya, na gode sosai. Ta yi shiru ya ce zan tafi aiki sai na dawo. Ya tashi ya tafi ya bar ta da tunani, tana jin damuwar shi har cikin zuciyarta. Uwa kenan. Ƙarfe 10 Maman Aliyu ta isa gidan su Samira da tsarabar fruit a hannunta. A mutunce Maman Samira ta tarbe ta suka shiga ciki suna gaisawa. Samira ta fito daga ɗakinsu ta zo ta zauna a ƙasa. Murya a sanyaye ta ce Mama ina kwana? Maman Aliyu ta ce lafiya lau Samira, ya jiki? Ta ce da sauƙi. Mama ta ce sannu, Allah ya ƙara miki lafiya. Samira ta ce amin. Ta ɗan zauna sannan ta tashi ta fita. Maimakon ta koma ɗakinsu sai ta zauna bakin ƙofa tana so ta ji idan za su yi wata magana da ta shafe su saboda hankalinta ya ƙi kwanciya. Tana fita Maman Aliyu ta ce, jiya Aliyu ya je min yana kuka sosai. Ya ce baban Samira ya ce ba wa Samira takardarta. Ya ɗaga min hankali ni ma.
Na san yara halinsu sai haƙuri, amma don Allah a yi haƙuri a yafe mai. Idan ya yi wani laifi zai gyara, wallahi yana son Samira. Ni ma ina son ta saboda tana da hankali sosai. Na zo ba da haƙuri ne da neman alfarma a wurinku. Tana maganar da begging da tausasawa. Maman Samira ta ce, Aliyu yaron kirki ne kuma yana ƙoƙarin kula da Samira, amma ya fi ƙarfinta. Zamansu da akwai cutarwa tun kafin wannan lokacin kwanakin baya. Wata maƙwabciyarta ta zo tun da safe cikin jin tausayin Samira take faɗa min kwana take ihu da neman ɗauki saboda yanda ya fi ƙarfinta. Maman Aliyu jin maganar ta yi daban because ba ta san ɗanta na da wannan ɗabi'ar ba. Samira ko tun da ta ji maganar mahaifiyar Aliyu ta tashi ta bar wurin tana kuka sosai. Dama zuciyarta tana ba ta hakan amma ba ta yarda ba. Mama ta ci gaba da cewa ta zo a kan ko a kai Samira gun wanzami ya duba ta, abin na ba su tausayi sosai ita da mijinta. To bayan kwana 2 sai ga Samirar ta gudu, saboda hakan mun zauna da Aliyu kuma ya ce zai gyara, amma kuma ba zai iya ba tun da haka yake. Samira ga ta nan dai kullum a rame take. Tun da ta yi aure sai ƙasusuwa, bayan ta yi miscarriage ɗin nan likita ya tabbatar mahaifarta ba ta da ƙwari. Saboda haka dalilin haka ba lallai ta iya samun haihuwa ba. Kin ga kuwa akwai cutarwa zamansu. Gwara ya sake ta ya samu wata mai lafiya ya aura. Mama na jin matuƙar kunya da haushi yadda bata san duk wannan ba. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban san duk hakan ba. Na dai san dalilin barinta, amma da na san Aliyu mabuƙaci ne ai da tuni ya ƙara aure, saboda dama irinsu sai mace fiye da ɗaya. Da akwai cutarwa sosai, amma duk da haka ina roƙon ku yi haƙuri sai ya ƙara aure su ci gaba da zamansu tunda suna son junansu. Maman Samira ta ce a'a Hajiya, ya dai yi haƙuri ya ba ta takardarta. Ƙarin auren shi ba shi zai hana ya rinƙa kusantar ta ba, kuma ga halittarta ga tashi ba ɗaya ba. Ya dai sawwaƙe mata ya samu daidai shi wacce za ta iya da buƙatun shi. Maman Aliyu ta shiru, suna da gaskiya amma kuma ya kamata su yi wa yaran adalci. Tunda ya san problem ɗinta yanzu kuma zai yi aure dole zai kula. Maman Samira ta ce ba daɗi amma haƙuri za a yi, haka Allah ya tsaro, dama zaman su ba mai daɗewa ba ne. Mama ta ce to, Allah ya sa haka shi ne mafi alheri, Allah kuma ya ba ta lafiya ya ba su haƙurin jure rashin juna. Mama ta ce amin. Maman Aliyu ta ce to zan koma, Allah ya ba ta lafiya. Mama ta ce amin. Ta fito yi mata rakiya, suna yin can tsakar gida Samira ta fito. Ta shiga ɗakin mama ta ɗauko wayarta ta yi saurin komawa ɗakinsu tana kuka shaɓe-shaɓe da majina. Ta saka namba ɗin Aliyu ta kira. Aliyu na shagon shi yana sukuku. Kiran ya shigo ya ɗauka. Samira tana shishshiƙa ta ce Aliyu. Ya ce Swampy, zuciyarshi a karye. Samira ta ce don Allah kar ka sake ni, don Allah Aliyu na. Zan juri komai in dai zan ci gaba da zama da kai. Ko da ba zan haihu ba, don Allah kar ka sake ni. Ina son ka sosai, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Zuciyar Aliyu a raunane yana jin zafin kukan Samira da maganganunta masu karya zuciya. Yana hawaye ya ce ba zan iya ba Samira, ina son ki sosai fiye da kaina. Don Allah ki ba wa mama haƙuri, su yi haƙuri su bar min ke, zan kula. Samira na kuka ta ce ka yi haƙuri ka daina kuka, insha Allahu a tare za mu ƙare rayuwa. Ya ce I wish so. Yana ci gaba da hawaye, tana kukan ta kashe kiran ta fito daga ɗakin. Fatanta maman Aliyu ba ta tafi ba. Sai cin karo ta yi da mama na dawowa za ta shiga ɗakinta. Mamar ta yi tsaye tana wa Samira kallon mamaki ganin hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Samira ta yi saurin zuwa ta tsuguna ta rungume ƙafar mama tana kuka ta ce mama, don Allah ku yi haƙuri kar ku raba ni da Aliyu, don Allah mama. Mama na binta da kallon takaici ta ce amma ba ki da hankali ko Samira? Mama tana mata wani kallo ta ce ke dan ba ki da kunya? Ni kike kallo? Kina faɗawa kina son mijinki? Ana nema miki lafiya da kwanciyar hankali kina so ki koma can ki ci gaba da ƙarewa? Yanzu ke in baki haihu ba shi ina ruwan shi, auren shi zai yi ya ci gaba da samun zuri'a. Ke kuma sai dai ki ga ana yi, ki shiga hankalinki Samira. Kuma kar in sake in ƙara jin kin yi maganar Aliyu a gidan nan.
Tana gama faɗa ta wuce kicin abinta. Samira ta yi zaune a wurin tana kuka. Gabaki ɗaya ta manta duk wani ciwo da zafi da take ji. In tana tare da Aliyu, soyayyar shi kawai take hangowa. Haka kawun Aliyu ya samu baban Samira, the same magana da mama suka yi. Ya koma ya faɗa wa maman Aliyu. Cikin jin zafi ta ce aure zan mishi ba ko sisin shi. Wallahi cikin satin nan zai samu mata. Yana da dangi? Ai da a ce bare ne bai da gata bai da kowa. Amma da raina Aliyu ba zai ci gaba da zama haka ba. Ai ba shi kaɗai ba ne ba mai irin wannan halittar ba a duniya. Kawun Aliyu ya ce gaskiya ne, kuma dama duniya lokacin da wani ya ƙi ka wani lokacin yake son ka. Tunda sun ce ya sakar musu ɗiya, gwara ya sake ta ɗin ai ya fi. Mama ta ce dole zai sake ta ta je ta samu wanda ba hariji ba ko wanda zai riƙe ta fiye da shi. Ya ce Allah ya kyauta. Mama ta ce amin. Insha Allah gobe zan shirya zuwa Sabon Gari cikin yaran dangi. Aliyu sai ya samu macen aure. Kawu ya ce Allah ya sa alheri, ya tashi ya tafi. Mama ko ta fara shirin tafiya Sabon Gari ƙauyen Sokoto wurin danginta. Sai ƙarfe 12 Jamila ta tashi ta ce fa ba za ta yi sallah ba. Ba ta yi sallar ba, ta yi wanka daga ita sai vest da short, ta zauna kan seat tana zuƙar sigari. Ta yi dialing number ɗin Mimi. Mimi ta ɗauka ta ce, "My real daughter." Jamila ta yi murmushi tana yamutsa fuska ta ce, Ya kakus da jiki?" Mimi ta ce da sauƙi dai amma dai sauƙin Bahaushe. Jamila ta ce ayya ina nan zuwa ganinta. Mimi ta ce serious? Jamila ta ce sai na zo, ta kashe kiran. Ta fara sauri wurin zuƙe sigarinta don ta tashi ta fita. Tana cikin sha ta ji ana knocking, tana sanye da short ɗin ta je ta buɗe da ‘yar sauran sigarinta a hannu. Tana buɗewa sai ga wasu dattijai guda biyu sun shigo, suna ganin ta suka fara raba ido. Wannan ta kalli wannan, wannan ta kalli ɗayar. Jamila ta zuƙi sigari ta ce lafiya? Ɗayar matar ta cika da mamaki ta ce don Allah ki yi haƙuri. Mun yi kuskure ne, ba nan za mu zo ba. Jamila ta ce to ya yi. Ta yadda sigarin ta ƙara gaba tana ta kwarkwasa. Su kuwa ƙawayen Hajiyar Khalil ɗaya ta kalli ɗayar ta ce ba gidan ba ne gaskiya. Ɗayar ta ce nan ne. Wallahi ba ki ga yarinyar ba. Allah dai ya kyauta, ashe karuwa Khalil ya auro. Ɗayar ta ce amma dai bai san ko wa ya auro ba. Ni kam na tausaya mishi. Suna ta surutai suka fita, suna fita suka fara shawarar a faɗa wa Hajiya ko a yi shiru. Daga ƙarshe suka ce za su yi shiru saboda ba abin da ya shafe su ba ne. Maybe Khalil yana sane da wacce ya auro. Jamila na komawa ta saka gown ta yafa gyale ta fito ta tari Napep ta fita ta nufi gidan su Mimi. Ba jimawa ta isa, Mimi ta rungume ta tana mata oyoyo suna ta murmushi. Jamila ta kalli Granny ta ce kakus ya jikin? Ashe an binciko fayil ɗinki. Granny duk da ba ta da lafiya sai da ta yi ‘yar dariya ta ce da sauƙi. Jamila ta ce Allah ya ƙara sauƙi. Suka ɗan zauna sannan suka tashi suka shiga fat ɗin Mimi hannunsu cikin na juna. Suka hawa bed, suna hawa Jamila ta fara hawaye ta ce Momsi, yau Khalil duka na yi don kawai jiya na je na ba shi haƙuri har na neme shi. Mimi na jefa mata mummunan kallo ta ce wa ya aike ki? Ke ‘yar daɗi miji ko? Jamila ta ce na ɗauki shawarar Amisha ne da taki sai ga shi yau ya fara duka na. Mimi ta ce shawarar banza Amisha ta baki. Ita da brain ɗinta kayan maye sun riga sun juyar da ita. Ko ba kya gani yadda take abubuwa ne? Kuma ni cewa ne ki riƙa ɗan ɗaga mai yanayi. Amma ban ce wai ki rinƙa zub da ajinki ba. Jamila ta ce ni kawai na gaji da zama da shi. Mimi ta jawo ta jikinta ta ce ki ƙara haƙuri kin ji? Na zuwa wani time ne in ba sauyi sai mu san yadda za mu yi. Kin ga yanzu in kika koma gida very soon da aurenki. Su Umma za su sa miki ido su matsa miki su tsane ki. Jamila ta ɗaga kai tana turo baki. Mimi ta ce me kika kawo min? Jamila ta yi murmushi ta ɗora hannuwanta a bayanta. Mimi ta ce wayo za ki min ko? Shi ne tsarabar? Jamila na murmushi ta ce na san su ne suka fi kowace tsaraba a gunki. Sai da suka kammala duk abubuwan da za su yi sannan suka koma suna kallon TV da ke jikin bed ɗinsa suka zauna suna ta bata dariya. Da rana Khalil ya dawo gidan tsit ba motsin komai. Ɗakin shi ya wuce ya watsa ruwa ya dawo ya shiga kicin ya haɗa tea ya sha da drugs ɗin shi. Sannan ya nufi ɗakin Jamila domin ya ga wani hali take ciki.
Ya shiga ya leƙa ba kowa. Har zai wuce thinking that tana toilet, sai kuma ya dawo ya nufi toilet, zuciyar shi na zafi. Ya murɗa shi ma wayan. Ya ƙarasa hangame shi amma ba Jamila ba labarinta. Ya fito ya koma falo ya zauna. Ya sunkuyar da kai jikin seat yana hawaye. 3 saura Aliyu ya nufi gidansu, yana zuwa ƙanwarsa ta kawo mai abinci ya fara tsakura. Ko kaɗan abincin baya mishi daɗi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.